إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 13 ga watan Jumada al'akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 15 watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi, wanda bisa kaddarawa na Allah subhanahu wata'ala a wannan karo ko wannan rana za mu fara karatu cikin wannan littafi Kitabu Shari'a na al-Imam al-Ajurri, wanda yana ɗaya daga cikin ummahat na kutubus sunna, littafai wanda za a ce ummahat cikin littafai da magabata suka wallafa daga cikin kutub waɗanda suka yi bayani akan aƙida na magabatanmu na ƙwarai, wanda wannan littafi mawallafinsa ya rayu ne a ƙarni na huɗu ya rayu, wanda kenan zamaninsa ya yi kusanci sosai da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allahu bayan wancan littafi da muka kammala, Usulus Sunna na al-Imam Ibn Abi Zamanin rahimahullah, za mu ci gaba da wannan littafi, tare da cewa littafi ne wanda ya ɗan tsawo sosai. Muna da roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya taimake mu wajen karanta shi da kuma lizimtan karatun da kuma fahimtan dukkan abubuwan da ke ciki, da kuma ya amfanar da dukkan al'umman musulmi da wannan littafi. Domin tabbas Kitabu Shari'a na al-Imam al-Ajurri yana daga cikin littafai da hatta kutub na aƙida da aka wallafa sun yi itimadi sosai, suna yawan naƙali daga littafin, kama daga irin su al-Imam al-Lalaka'i cikin littafinsa na Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, da irin su Ibn al-Jauzi da wasu da yawa cikin magabata suna yawan naƙali daga wannan littafi na Kitabu Shari'a na al-Imam al-Ajurri. Kamar yadda muka saba, a duk lokacin da muka zo za mu karanta littafi, yana daga cikin abin da muke farawa da shi, wato bayani, takaitaccen bayani akan shi mawallafin littafin, domin hakan yana da kyau sosai na ta wasu ɓangarori da yawa. Na farko, sanin mawallafin littafi da malamansa da kuma ɗalibansa yana ƙara maka sanin matsayinsa a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a, domin yana da kyau ka san malamai waɗanda suke Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda aka yi itimadi da manganunsu, wanda ake komawa zuwa gare su cikin masail na aƙida, wanda ba a same su da zalla ba. Akwai waɗanda an same su wasu masail, an same su da zamewan ƙafa cikin wasu masail na aƙida, amma Imam al-Ajurri yana ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka jajirce sosai wajen ambatan masail na aƙida tare da dogaro da nassosi wanda suke na shari'a. Daɗi da ƙari kuma, shi al-Imam al-Ajurri saninsa ɗin zai sa la'alla wani lokaci mutum yana iya jin wani suna na irin littafin wanda ya kama da shi, amma sanin sunansa, saboda al-Ajurri ba sunansa ba ne, sunansa Muhammadu bin Hussein. Isa al-Ajurri wannan nisba ce zuwa ga wani guri da suna akwai saɓani na malamai akan nisban zuwa ga me. Wasu suna cewa zuwa ga gari ne, ko wani gari mai suna Ajur.
Wanda ana nasabta shi zuwa ga wannan garin, wanda gari ne na garin Baghdad, ɗaya ne daga cikin ƙauyuka na garin Baghdad, sai ake nasabta shi zuwa ga garin. To ana iya samun wasu da yawa daga cikin magabata ana nasabta su zuwa ga wannan garin. To amma saninsa da sanin sunansa da kuma littafai da ya wallafa, hidima da ya yi ma addinin musulunci, in ka san shi to zai sa ka iya bambance shi da waninsa yayin da aka samu kamanceceniya wajen koda wajen nisba. Tabbas littafinsa ya yi fice da wasu abubuwa da yawa tsakankanin littafai na aƙida da aka wallafa. Daga ciki hadisai da yake kawowa yana ambatonsu da isnadi, wanda wannan yana daga cikin miza fice da wannan al'umma ta yi tsakanin al'ummomi, kamar yadda malamai suke faɗa cewa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya fifita ta kuma ya kiyaye wannan addini da shi ta hanyar su wa'annan rijal hamalatul ilm, wa'anda suka yi rawaito waɗannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana daga cikin abin da yake da kyau ɗalibin ilimi yana da kyau ya lizimci irin waɗannan littafai na magabata. Abu na farko shine yana ƙara makkana shi, wato sai wajen sanin asalin ginshiƙai na masail na aƙida. Domin wani lokaci za ka iya jin wani an zo ana masa raddi kan wata matsala, wanda matsalan yana da kyau ita matsalan kanta ka santa, ka san kuma menene asalin inda suka samu saɓani ɗin, bayan nan kuma hanyar da za a bi a yi raddi kan wannan matsala ɗin. Domin akwai matsalan da yanzu za ka ji wani la'alla kawai yana jin ta ana faɗa, yana ji ana faɗan matsalar kuma yana ji ana raddi, amma kuma menene asalin abin da matsalan yake kai zuwa gare shi yayin da aka bar matsalan haka lokacin da 'yan bid'a suka kawo irin waɗannan shubuhat ɗin. Misali yanzu aka zo ana magana akan khalqul Qur'an, magana Allah subhanahu wataala da suke kore ma Allah magana, ko kuma su ce alqur'ani halitta ne, wanda yana da kyau ita wannan matsalar mutum ya fahimce ta sosai, menene abin da suke nufi da wannan matsalar. Wanda in ka fahimci matsalar to ta nan za ka fahimci cewa wato duka 'yan bid'a in ka haɗa su, jahamiya, mu'tazila, shi'a, khawarij, sai ka samu duk sun ittifaki kan irin waɗannan masail ɗin, tare da za ka samu wani ya ɗan kauce ta wani guri, amma tun da suka samu matsala akan abu ɗaya to sai ka samu dukkan maganganunsu yana komawa zuwa ga abu ɗaya ne. Haka in ka zo kan sufiya sai ka samu suna tabbatar da wasu abubuwa wanda za ka ji abin saɓanin kaman saɓanin abin da wasu daga cikin 'yan bidiya suka tabbatar ne, amma kuma yayin da ka yi dirasan matsalar za ka fahimci cewa duka hanyar su ɗaya ne. Kuma babban abin da ya samo asali ya sa 'yan bidiya duka suka kauce ma hanya ta shari'a, hanya ta magabata, shine fahimtar menene ma'anan imani. Gabaki ɗaya 'yan bidi'a sun ɓaci wajen tarifi na al'iman, inda za ka tambaye su menene imani, to a nan suka aka samu saɓani. Yasa duk wanda aka samu saɓani da shi asalin mafhumul iman, to za ka same shi da kurakurai a cikin masail na aƙida. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a su ne waɗanda suka yi fice a tsakanin mutane, tsakanin wayannan firak ɗin cikin wannan al'umma ɗin, wanda suka yi tarifin imani da ma'anansa wanda yake ne daidai. Amma duka waɗancan in ka bi ta'arifat nasu za ka samu yana kai su zuwa ga kore wasu abubuwa, wanda wannan kuma yana illata addini, kusan raddin nusus ne ma na shari'a yake. Wani lokaci kuma mutum baya iya fahimtar wannan baya in ba wai ya daƙaƙa bincike, ya zurfafa bincike a kai ba. Saboda 'yan bid'a da suka kawo waɗannan abubuwa da suka kawo cikin addini ba su yi ba sai bayan da suka zauna suka yi dirasa, suka fahimci, sun fahimci duka nassosin. To amma abin da suke so dama suna son su dama dillalai ne na barna, barnan suke son yaɗawa.
Shi yasa sai suka ɗauki nassosi na shari'a wanda suke ingantattu suka sanya shubohinsu a ciki. Amma arziki da Allah subhanahu wata'ala ya mana shine irin waɗannan magabata ɗin da suka zauna suka yi waɗannan rubuce-rubuce. Rubutu na farko wato ilmiyan da su karantar da kai ita wannan matsalar, bayan nan kuma su yi raddi akan matsalar. Saboda haka wannan littafi ne mai mahimmanci sosai wanda Allah subhanahu wataala ya azurta shi da iya samun hali ya mallaki littafin yana da kyau, wanda kuma ya mallaka yana da kyau yi istifada da shi a babinsa shi wannan littafi. Saboda haka na farko, kamar yadda muka ambata, za mu yi bayani akan abin da ya shafi sunansa da nasabarsa da kuma takaitaccen bayani da malamai suka yi a kan shi, shi al'imam Muhammad ibn al-Hussein ibn Abdullahi al-Baghdadi al-Ajurri, wanda an fi saninsa da al-Ajurri kawai nisba zuwa ga wannan garin. Na farko sunansa kamar yadda muka ji shine Muhammad bin al-Hussein Abubakar Muhammad ibn al-Hussein ibn Abdullahi al-Baghdadi al-Ajurri, wanda ana masa laƙabi da Sheikhul Masjid al-Haram, domin tabbas yana daga cikin wanda suka lizimci al-Masjid al-Haram, masallacin Makka, suka karantar a wannan gurin, wanda kuma suka yi karatu kuma suka karantar. Wanda shi Imam al-Ajurri rayuwansa a farko ya rayu a wannan garin nashi, wannan gari na al-Ajur, wanda tana nan a cikin Baghdad, wanda yana ƙarami kamar yadda muka sani ɗabi'an magabata abin da suke farawa da shi shine Alƙur'ani. Da wannan suke fara ma 'ya'yansu, za su sanya su a makaranta su yi karatu na Alƙur'ani, bayan nan kuma sai su fara neman ilimi wanda yake hidima ma Alƙur'ani. To a lokacin ya fara karatu a wajen malamai wanda suke na garinsa. Bayan ya yi karatu a wajen malamai na garinsa, daga nan ya fara tafiye-tafiye wajen neman ilimin hadisi. Yana daga cikin inda ya lizimta babu kaman garin Makka, wanda ya lizimci garin Makka sosai, wanda ya yi karatu a wajen kuma shi ma ya karantar har sai da ya zama babban malami a Masjidul Haram, wanda ya zauna a wannan gurin har ya rasu a garin Makka, kamar yadda Imam Al-Khatib Al-Baghdadi yake ambato a cikin littafinsa na Tarihu Baghdad. Imam Zahabi akwai kalmomi da ya yabo a kansa, yake cewa kana saduqan khayran abidan sahiba sunnatin wattiba'. Yace ya kasance mutum ne wanda yake mai yawan gaskiya. Don a fagen ilimin hadisi ne wajen abin da ya shafi amana da gaskiya, tabbas wannan ru'us ne, wato ana gabatar da su gaba-gaba. Kuma mutum ne mai yawan bauta, bayan nan kuma ma'abocin sunna ne. Duk wani abin da aka ambata masa cewa sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to baya wuce wannan. Haka kuma yana da ƙoƙari wajen bin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Imam Zahabi ya ƙara faɗa a kansa, yake cewa ya kasance muhaddithan ne, wato babban malamin hadisi ne, athariyan, kuma duk wasu a koyaushe abin da ake ji a bakinsa shine athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasanun tasanif, kuma ga kyautata wallafa littafi. Idan zai wallafa littafi yana ƙoƙari wajen ya ga ya kawo nagartattun abubuwa a ciki. Imam al-Baghdadi, al-Khatib al-Baghdadi yake cewa ya kasance mutum ne mutadayyin, wato mai son yawan ibada, fiqa, kuma shi fiqa ne, wato adali ne, bayan nan kuma mai gaskiya ne ga amana. Imam Ibn Kathir yake cewa kana thiqatun sadiqan dayyinan wa lahu musannafatun kathira mufida. Yake cewa ya kasance mutum ne mai gaskiya kuma thiqa ne, ga lizimtan ibada, kuma yana da littafai da yawa wanda suke masu amfani, wanda kuma sun amfanar da al'umma.
Ibn al-Qayyim yake cewa al-Imam al-Ajurri ya ce imamu asrihi, ya ce shugaba ne na zamaninsa fil hadithi wal fiqhi, wajen abin da ya shafi ilimin hadisi da kuma ilimi na fiqh. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin lakabi da ake wa malaman hadisi ko malaman aqida cewa ana ce musu ahlul hadith, domin hadisai da ya ambata nan hadisai ne a babi na aqida. Haka Imamu San'ani, shi ma Imamu Sam'ani yayi yabo sosai a kansa a cikin littafin sana al-Ansab. Imamu Sam'ani yake cewa kana al-Ajurri thiqatan saduqan dayyinan wa lahu tasanifa kathira, wanda ya kasance yake cewa mutum ne wanda yake mai yawan son addini, mai son addini sosai, bayan nan kuma thiqa ne kuma mai gaskiya, yana da wallafe-wallafe da yawa da yayi a cikin wato a musulunci. Imamu Zahabi yana magana akan shekarun da ya rasu, domin irinsu ana ɗan samun saɓani akan shekarun aihuwa, amma yake cewa wannan an yi ittifaƙi kan cewa ya rasu hijira da shekara 360. Kenan yake cewa kana min abna'i 80, yake cewa yana daga cikin waɗanda suka yi shekara 80 a shekare, wato a duniya. Kenan idan ya kasance ya rasu 360 kuma ya daga cikin masu shekara 80, kenan ya an haife shi 280, an haife shi 280. To kenan an haife shi a ƙarshen ƙarni na uku, amma rayuwarsa ya rayu a ƙarni na huɗu ne, a nan ne rayuwarsa ya fi yawa ciki. Wanda ya rawaito hadisai da yawa daga cikin malamai wanda suke manya-manyan malamai cikin magabata. Daga cikinsu akwai al'imam Abubakar ibn Abi Dawud, ɗan Imam Abu Dawud sahibu sunan, mai littafin sunan, ɗansa wanda yake shi ya wallafa littafin alha'iyya, almanzumatul ha'iyya, wannan tamassak bi hablillahi wattabi'il huda, wannan nashi ne. Da kuma yana da wani littafi kitabul masahif, wanda littafi ne yana daga cikin littafai masu mahimmanci sosai, musamman ga wayanda suke ƙurra, wanda suke karanta abin da ya shafi fage na ilimin alƙur'ani. To Imam Abu Ibn Abi Dawud ya wallafa littafi Kitabul Masahif. Wannan yana daga cikin manya-manyan malamansa da ya karatu a gurinsu. Daga cikin malamansa akwai Ja'far ibn Muhammad Al-Firyabi, wannan shi ma ya yi istifada sosai daga wajen wannan malamin. Akwai irin su Abu Muslim Al-Kajji, wanda duka ya yi istifada daga waɗannan malaman, wanda shi ma akwai ɗalibai da yawa da suka rawaito daga gare shi, wanda su ma ɗalibai ne wanda sun yi fice sosai a duniyan ilimi. Daga cikinsu akwai Abu Nu'aym Al-Asbahani, Abu Nu'aym Al-Asbahani wanda yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, ya yi hidima sosai a ilimin hadisi, ya littafai da ya wallafa fanni na ilimin mustalahul hadith. Haka akwai su Abdurrahman An-Nuhas da irin su Abul Hussein ibn Bushran da ɗan uwansa da wasunsu, wanda duka waɗannan ɗalibansa ne. Wannan littafi tabbas yana da miza da yawa. Abu na farko, malamai suke cewa wannan littafin yana ɗaya daga cikin almasadirur ra'isa fi kutubi al-aqaid, haythu dhakara al-mu'allif rahimahullah aqidata ahli sunnati wal jama'a safiyatan naqiyatan min al-kitabi was sunnah wa qawli salaf al-umma. Abin da ya cikin littafin ya ambaci aqida ce ta ahlus sunna wal jama'a, kuma tacaccen aqida ya ambata, domin yana istinadin maganganunsa. Idan ya faɗi magana zai yi azuyin maganan zuwa ga Alƙur'ani ko kuma zuwa ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimtan su magabatanmu na ƙwarai. Yana daga cikin abin da ya ƙara ma littafin ƙima shine bayan ya kawo matsala zai kuma yi raddi akan wanda suka saba akan wannan matsala ɗin, Daga cikin 'yan bid'a na abin da zai kawar da wayannan maganganun da suka kawo da shubuhohi da suka kawo a cikin wannan masail na aƙida. Bayan nan kuma yana daga cikin abin da ya ƙara ma wannan littafin ƙima, littafi ne wanda shi mawallafin ya ba da kulawa sosai wajen rawaito hadisan da isnadi, wanda kuma yana ƙoƙari ya ga cewa ya kawo hadisi wanda yake ingantacce, tare da cewa ana iya samun wasu hadisan ba su inganta ba, amma mafiya yawan hadisan da ya ambata a cikin littafin Kitabun Shari'a hadisai ne waɗanda suke sun inganta, hadisai ne wanda suke sahihai ko kuma wanda suke martaba ta hasan, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani akwai ta'alikat da yayi da yawa kan hadisai da suka zo a cikin wannan littafin. Bayan nan yana daga cikin abin da yake da kyau a kowane littafi idan za a karanta shi, ka tabbatar da nisban shi wannan littafin zuwa ga malamin, wato ka tabbatar da cewa eh, malamin yana da littafin. Domin a nan mun sha bayani akan wasu littafai da ake danganta su zuwa ga wasu malamai, amma kuma littafin ba na malaman ba ne. Daga cikin mun ambace akwai wani littafi ko wasu abiyat alamiya da ake danganta ta zuwa daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan ya sa'ili an madhhabi wa aqidati rizqal huda man lil hidayati yas'alu, wanda wannan yana daga cikin littafai da ake danganta su zuwa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amma malamai suka ce cikin nisbar littafin zuwa gare shi akwai nazar a ciki, akwai abun duba a ciki, saboda akwai abubuwa da aka kawo wanda kuma ya saba wa maganganunsa, wanda kuma ya kawo wasu masail a ciki wanda an ambaci irin su Imam Abu Hanifa rahimahullah, wanda kuma Imam Abu Hanifa ya saba masu salaf akan wasu masail na aƙida, duk da ba wai akan ru'us na masail ɗin ba ne, zalla ne suka samu, wanda har ake ce musu murji'atul fuqaha. Yawa murji'a ne, amma ba asalin irin maganan da irja'i, an jefe su da irja'i, wani nau'i na irja'i, amma kuma suna da bambanci da su asalin waɗanda suke da aƙida ta irja. Domin shi wanda yake da aƙida ta irja, shi a gurinsa imani bai da wani matsayi, aiki bai da wani matsayi a imani. Yawa matukan kayi imani, to ba la'akari da ayyukan da kake yi. Idan yanzu yau ka zama mumini, ka yi imani, ka shiga musulunci, to imanin ka ɗaya yake da na mala'ika Jibril, imanin ka ɗaya yake da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bambanci. Mutane duka daidai ne a gurinsu wajen imani. Suka ce kamar yadda idan kafiri ya aikata aikin alkhairi, kafiri ya yi sadaka, sadakan ba zai amfanar da shi ba. Suka ce haka mumini in ya aikata zunubi, ya sha giya ko ya zina, ba zai cutar da imaninsa ba. To waɗannan su ne asalin murji'a. Amma shi Imam Abu Hanifa yana itiƙadi cewa aiki yana daga cikin sharuɗa na imani, cewa duk wanda yake imani ba zai taɓa yiwuwa ya yi imani kuma babu aiki ba, dole sai da aiki. Yana daga cikin sharuɗa na imani akwai aiki. To amma shi inda ya samu saɓani da magabata shine fitar da shi da yi daga cikin iman, daga cikin musamman iman, sai ya mai da shi kamar sharaɗi ne na imani shi aiki ɗin. To akan wannan suka samu saɓani cikin hatta sauran masail na imani da wasu cikin malamai waɗanda suke 'yan Hanafiya. Yana da kyau mutum ya san, ya tabbatar da asalin nisba na wannan littafin zuwa ga malamin, wanda kuma yana da kyau duk wani littafi da zaka karanta, yana da kyau ka tabbatar da cewa littafin ya tabbata zuwa ga malamin. Domin wani lokaci ana iya samun littattafai suna da kamanceceniya wajen suna, za su yi kama wajen suna bawa. To yana daga cikin abin da yake da kyau a cikin abin da ya shafi nisba ko na littafi, ka tabbatar da cewa littafi gabanin ka karanta shi, Ka tabbatar da cewa na malamin ne, ya tabbata zuwa ga wannan malamin. Kamar yadda nan mun yi bayani akan wani littafi, Kitabul Kaba'ir, Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Mun ambaci cewa mafiya yawan nusak da suke hannun mutane ba na Imam Zahabi ba ne, amma kuma ana danganta shi zuwa ga Imam Zahabi. Tabbas wannan littafi ya tabbata cewa na Imam al-Ajurri ne saboda dalilai da yawa. Na farko, waɗanda suka karanta littafin a gabansa, su ɗin sun rawaito littafin, an rawaito daga gare su, wato littafi ne wanda yake mai isnadi, akwai isnadin littafin har zuwa ga shi mu'allif. Daga ciki waɗanda suka naƙalto littafin akwai a Sheikh al-Imam Umar ibn Ibrahim ibn Ali ibn Ahmad al-Haddad, wanda ya rawaito shi daga al-Imam Abul Hasan Ahmad ibn Muqbil, shi ma ya rawaito daga al-Imam Abul Hasan Ahmad ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Mas'ud, shi ma ya rawaito daga Abul Hasan Ali ibn Abi Bakar ibn Himyar ibn Tubba ibn Fadl, shi ma ya rawaito daga As'ad ibn Khair ibn Yahya ibn Isa ibn Malamis, daga mahaifinsa Al-Hafiz Khair ibn Yahya, shi ma ya rawaito daga Sheikh Abi Bakar Ahmad ibn Muhammad Al-Bazzaz Al-Makki, ya rawaito daga Imam Muhammad ibn Al-Husayn Al-Ajurri, wato shi mawallafin littafin. Kenan littafi ne wanda yana da isnadi, an rawaito daga shi malamin. Bayan nan kuma an samu malamai da yawa sun tabbatar da cewa littafin ya tabbata zuwa ga shi malamin. Daga cikinsu akwai Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Taymiyya, ya tabbatar da cewa wannan littafi yana daga cikin littafai na Imam al-Ajurri, da kuma ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, da Imam Zahabi, da Ibn Kathir, da Imam Shatibi, da Al-Hafiz al-Iraqi, da Ibn Hajar al-Asqalani, da Imam al-Aini, da Imam Suyuti, da Ibn Hajar al-Haytami, da Imam al-Munawi, da wasunsu cikin magabata, duk sun tabbatar da cewa wannan littafin Kitabu Shari'a na al-Imamu al-Ajurri ne, saboda sun yi istifada daga littafin. To saboda haka littafi ne ya tabbata cewa littafi ne wallafa ne na shi al-Imam al-Ajurri. Bayan nan akwai Imam Ibn Battah, shi ma ya rawaito wasu maganganu a cikin littafinsa na al-Ibana, al-Ibanatul Kubra. Domin idan aka yi itlaqin al-Ibana ana nufin asalin babban, domin a cikin littafansa akwai al-Ibanatu Sughra, akwai al-Ibanatu al-Kubra. Al-Ibanatu Sughra ita ce wacce take ash-sharhu wal ibana, yau ash-sharhu wal ibana. Akwai kuma al-Ibanatu al-Kubra. To ya nakalto wasu nassosi da yawa a cikin littafin daga Imam al-Ajurri. Haka Imam Al-Lalakai a cikin littafinsa Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a ya nakalto wasu nassosi da yawa daga cikin littafin Kitabu Shari'a na al-Imam al-Ajurri. Haka Ibn Hazm a cikin littafinsa na Al-Ihkam akwai nassosi da yawa da ya nakalto daga shi al-Imam al-Ajurri, da Ibn Asakir a cikin littafinsa na Tarihu Madinati Dimashq, shi ma haka akwai nassosi da yawa da ya kawo daga Imam al-Ajurri, da yawa daga cikin magabata, ba iya waɗannan ba. To saboda haka tabbas littafi ne wanda ya tabbata daga cikin kutub na al-Imam al-Ajurri, kuma yana daga cikin littafai da ya samu hidima sosai daga wajen malamai wanda suke mu'asirun, wato wajen tahqiqat da aka masa da kuma wato ƙoƙarin aiki akan hadisan. Domin wani lokaci ana samun hadisi da Allah isnadin da aka rawaito da wannan isnadin yana da rauni, amma ya inganta da wasu isnadai ɗin. Daga cikin waɗanda aka samu akwai maganganu da yawa da aka yi aka sanya ma hadisansa irin ahkam da aka samu na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Wanda ya yi hukunce-hukunce da ya yi akan wasu da yawa daga cikin wannan hadisai ɗin. To wannan yana daga cikin abin da ya ƙara ma littafin miza sosai wajen bayani akan hukunce-hukunce na waɗannan hadisai ɗin. To saboda haka insha Allahu yau za mu fara, za mu karanta kuma daga muƙaddima na littafin. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin ɗariƙa na magabata, idan za su buɗe littafi, abu na farko shine suna yabo ga Allah subhanahu wata'ala, bayan nan kuma su yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda wannan yana daga cikin abin da magabata suke buɗe littafi da shi, wato sunan Allah, su buɗe shi da basmala, ba don kuma saboda neman albarka ma wannan rubutu da za su yi. Tare da cewa hadisai da aka rawaito akan wannan hadisai ne wanda suke masu rauni, cewa duk wani abin da yake mai mahimmanci wanda mutum bai fara shi da bai buɗe shi ko bai fara shi da basmala ba, to wannan zai zama mai yankakken albarka da sauransu. Duk wayannan hadisai da ake rawaitowa hadisai ne wanda suke masu rauni, ba su tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yace dukkan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, ubangijin talikai, da kuma salati ya tabbata kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa da sahabbansa da kuma sallama, wato ya tabbata kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kamar yadda muka sani a baya mun yi sha bayani akan salati, cewa salati ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wanda suka biyo bayan shi cikin nagartattu cikin sahabbai ana musu tarabbi, wanda kuma suka bi tafarkinsa cikin tabi'ai ana musu tarahum, a ce rahimahumullah. Amma ana samu misali wajen salati ana sanya iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zama taba, kamar yadda ana ce ya ce wa sallallahu ala Muhammadin annabi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan taba ne kenan. Asali magabata ba su ambaton wani kuma su yi masa salati, su ambace shi. Wannan baya daga cikin ɗariƙa na salaf, duk da wasu na ganin cewa babu laifi idan an yi ma wani salati, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wani lokacin da ya zo da wani sadaka, yake cewa Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Amma dai abin da yake tabbata daga magabata shine salati ana yi ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarabbi kuma wa sahabbai. Yake cewa yaqulu Umar ibn Ibrahim afa Allahu anhu akhbarana al-faqih al-imam Abu al-Hasan Ahmad ibn Muqbil ayyadahu Allah wa saddadahu. قال أخبرنا المفيد الإمام أبو الحسن أحمد بن محمد بن عبد الله بن مسعود البريهي رحمه الله. Duka wannan isnadi ne na littafin zuwa ga shi malamin, shi wanda ya rawaito littafin, wato wanda aka samu nuskansa, shi Umar ibn Ibrahim yake cewa Imam Al-Faqih Abul Hasan Ahmad ibn Muqbil, Allah ya ƙara ƙarfafa shi ya datar da shi, yace ya ba mu labari. Qala akhbarana al-Mufid al-Imam Abul Hasan Ahmad ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Mas'ud al-Buraihi rahimahullah. Shi ma yake cewa Abul Hasan Ahmad ibn Abd ibn Muhammad ibn Abdullah ya ba shi labari. Qala akhbarani al-faqih al-hafiz Abul Hasan Ali ibn Abi Bakr ibn Himyar ibn Tubba ibn Fadl. Idan muka duba nan shi kuma wajen ikhbar din ya kawo shi da siga na ifrat, wato shi kadai ne aka ba da labari a lokacin. Amma duka na bayan sun yi amfani da akhbarana, cewa ya ba mu labari, kenan suna da yawa. Shi kuma nan ya yi amfani da akhbarani, cewa ya bani labari, ya yi amfani da siga ta ifradi, wanda siga ta akhbarana yana daga cikin siyar da suke amfani da shi Wajen ko ƙira'a ala sheikh, idan ko aka karanta wa malami, ɗalibi yana ji, ko kuma wani lokaci suna amfani da shi duka daga as-sama'u min labzi sheikh, wani sun ji kai tsaye daga bakin malamin, amma wasu sun kasance suna amfani da shi wajen ardu. Wato aka yi ardin hadisan wa malamin sai su ce akhbarana idan suna da yawa, an ba su da yawa sai su ce in mutum shi kaɗai ne ya ce akhbarani. Da wani lokaci suna ƙari da ƙira'a, lafazin ƙira'a, ya ce akhbarani fulan ibnu fulan ƙira'atan alai, cewa wane ya bani labari ko ya ba mu labari amma karanta masa aka yi. To duk da anan ya nuna cewa shi kaɗai ne aka ba wa labari, kenan shi kaɗai aka karantawa, kenan malamin ne ya karanta masa. Qala akhbarani al-faqih, qala akhbarana ash-shaykh al-faqih As'ad ibn Khair ibn Yahya ibn Isa ibn Malamis radiyallahu anhu. Mu duba anan shi ma yayi taraddi, ya ce radiyallahu anhu, wanda shi ma wannan kamar yadda muka ambata cewa magabata waɗanda suke ba sahabbai ba, abinda aka fi musu shine at-tarahum, a ce rahimahullah. Amma aka ce radiyallahu an, wannan shi ma la ba'as, babu komai a kai, amma sai dai ya kasance a babin addu'a, kada ya zama a babin al-ikhbar, wato a babin addu'a cewa ana masa addu'a Allah ya yarda da shi. Domin idan ya zama a babin al-ikhbar, wannan sahabbai ne, sahabbai idan ka musu taraddi kana ba da labari ne kan yardan da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, wanda wannan kuma ya riga ya gabata, ya sa labari kake bayarwa a kansu. Amma yau a wannan zamanin la'alla za ka iya ji ko an ce ma wani malami radiyallahu anhu, to in ya kasance a babi ne na addu'a cewa ana masa fata Allah ya yarda da shi, wannan babu laifi. Qala an abihi Khair ibn Yahya, daga mahaifinsa Khair ibn Yahya, qala haddathana Abu Bakar Ahmad ibn Muhammad al-Bazzaz al-Makki, qala an Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahmatullahi alayhi. Daga shi al-Imam al-Ajurri, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Qala al-Imam al-Allama al-Hafiz Abu Bakar Muhammad ibn al-Husayn al-Ajurri rahimahullah. To daga nan shine maganansa zai fara shi al-Imam al-Ajurri, amma abin da yake na baya wannan waɗanda suka karanci littattafan ne da suka karanci littafin daga gare shi. Na farko ɗalibinsa Ahmad ibn Muhammad al-Bazzaz da kuma waɗanda suka zo bayan shi. Kenan wannan littafin shi ba za a ce ɗalibansa suna da yawa, domin ko a nan ya yi amfani da siga ta haddathana, ya ce shi wannan abi Khair ibn Yahya yake cewa Abubakar Ahmad ibn Muhammad al-Bazzaz ya ba mu labari. Kenan suna da yawa ya ba su labari. Shi kuma ya ba su labari daga Muhammad bin al-Husayn al-Ajurri. To da aka samu wanda suka rawaito littafin daga gare shi suna da yawa, to amma dai wannan riwayan ta shi Ahmad ibn Muhammad ne al-Bazzaz. Imam al-Ajurri yake cewa haqqu mabtada'tu bihi al-kalama alhamdulillah. Yace mafi kyan magana wanda zan fara magana da shi, zan buɗe littafi na da shi, mafi cancantan maganan da yafi shine hamdala, wato ya gode ma Allah subhanahu wata'ala maulana al-karim, wanda yake shine majibincin mu, al-karim wanda yake mai karamci. Wa ajallul hamdi ma hamida bihi al-karim nafsahu fa ana ahmaduhu bihi. Yace mafi kyan godiya kuma da yabo shine ka yabi Allah subhanahu wata'ala da abinda shi din ya yabi kansa da shi, domin Allah subhanahu wataala ahali ne da a yabe shi, saboda ya cancanta bayinsa su yabe shi su girmama shi. Allah subhanahu wataala a cikin suratul Fatiha yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, wato dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda shine ubangijin talikai.
Ar-Rahmanir Rahim, wanda yake mai rahama kuma mai rahama. Wanda waɗannan duka ayoyi ne da suke kunshe da masail da yawa na aƙida, wanda suna tabbatar da sunaye na Allah subhanahu wata'ala wanda yake mai rahama ga bayinsa ga baki ɗaya, wanda take amma da kuma khassa, wanda cikin rahaman nashi khassa akwai khassatul khassa, wato akwai cikin bayinsa waɗanda suke keɓantattu, su ma ba mataki ɗaya suke ba, su ma ya fifita wasu akan wasu, yawa ya yi rahama ma wasu fiye da wasu. Rahaman Allah subhanahu wata'ala ta game dukkan komai da komai, amma akwai rahaman da ya keɓance wasu da ita. Daga cikin rahama da ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ya fifita shi akan halittu baki ɗaya, hatta akan annabawa, wanda shine afdalur rusul wa afdalul anbiya. Yake cewa maliki yawmiddin, wanda shine mamallakin ranan tashin kiyama, wato ranan ƙarshe, wanda ranan da babu wani sarki sai Allah subhanahu wataala. Domin duk wani mulki da mutane suke a nan gidan duniya, Allah subhanahu wataala shi ya ba su, domin shi ne mai mulkin. To sai ya tsakura musu, ya ba mu wannan mulki, wani mulkin da zai ba shi ƙarama, wani ya ba shi babba. Shi yasa a cikin wayanda suke masu mulkin, da ka samu wani iya gidansa yake mallaka, mulkinsa iya gidansa ne, wani mulkinsa iya kansa ne shi kaɗai, yawa shi shugaban kansa ne, wani kuma gidansa, wani anguwansa, wani ward ɗinsa, wani local government ɗinsa, haka dukkansu duk mulki ne. Allah subhanahu wataala kuma shine mai bayarwa. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Shi yasa da ya zo akan mulki, Allah subhanahu wataala ya kaddari cewa mulki zai bayar ma wanda ya so daga cikin bayinsa, kuma so ɗin ba wai so na shari'a ba, tare da cewa abin da ya so shine wanda za su mulki bayinsa su zama nagartattun bayi, su zama kuma adilai, zama wanda suke masu bin shari'an Allah, shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya so. Amma kuma aya abin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya faru a cikin halittunsa shine cewa kauniya ce, al'amari na mulki al'amari ne wanda yake kauni. Shi yasa za a samu wani ma wanda ba musulmi ma zai yi mulki, Fir'auna ma ya yi mulki. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal arda lillahi yurithuha may yasha'u min ibadihi, sai ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Yace ƙasa yana gadar da ita ma wanda ya so daga cikin bayinsa. Lokacin da Banu Isra'il suka yi ta magana akan Fir'auna, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana, irin ta'adi da Fir'auna yake yi. Allah subhanahu wata'ala ke nuna musu cewa tabbas Fir'auna Allah ya bashi mulki, yana bayar ma wanda ya so daga cikin bayinsa, wannan sunnarsa ne a bayan ƙasa. Amma kyakkyawan sakamako kuma yana ga masu jin tsoron Allah. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala bayan nan haka ya jarabci kuma Banu Isra'il, ya alƙawari, ya musu alƙawari da kawar da shi Fir'auna, zai kawar musu da Fir'aunan, sai ga kuma su ɗin yaya za su yi. To saboda haka shine wanda yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya karɓa daga wanda ya so. A ranar tashin kiyama zai Allah subhanahu wata'ala zai zo ya tambayi halittunsa, yau mulki na waye? Limanil mulkul yau, ina sarakuna suke, ina shugabannin suke? Allah yake cewa lillahi alwahidil qahhar. Ranan babu wani wanda zai zo ya ce ga sunan su ne sarakunan gari kaza, ko wani ya zo ya ce ni ne shugaban ƙasa na kaza, babu. A ranan kowa zai je ya tarar da hisabinsa, abin da ya yi mai kyau da wanda ya yi mara kyau zai je ya gani. Shi yasa yana daga cikin ranan da waɗanda za su bi kowa na dama a wannan ranan su ne shugabanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam Shi yasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake yawan korar da sahabbansa daga nemansa shugabanci. Yake cewa innakum satahrisuna 'ala al-imara wa satakunu nadamatan yawm al-qiyama. Yace za ku yi ta kwaɗayin shugabanci saboda ba kuma saboda abin da yake ciki na more rayuwa, amma yace za ku yi ta nadama kuwa kanta, za ta zama muku abin nadama, abin baƙin ciki a ranar tashin kiyama. Domin ɗan adam zai zo ya ta nadama me ma ya kai shi ya sa ya karɓi wannan shugabanci, saboda tambayoyi da za a yi ta masa, wanda iyakanka da aka baka shugabanci za ka sha tambayoyi, balle kuma ina ga wanda aka ɗauki al'umma, aka ɗauki rayuwansu aka danƙa a hannunsa. Tabbas akwai babban ƙalubale ga al'amari na shugabanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk wanda ya zo gurinsa yana neman shugabanci baya bashi. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari yana zaune, sai wasu mutane suka zo gurinsa, suka ce masa suna so su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari bai tambaye su me ya kawo su ba, kawai a lokacin ya je ya haɗa su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa sai suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa suna son shugabanci, kamar yadda yake shugabantar da su wane da wane, a ba ma wane shugaban waje kaza, su ma suna son a ba su. A lokacin ya kira Abu Musa al-Ash'ari ya ce dama akan wannan suka zo gurina? Ya ce Annabi ban san abin da ya kawo su ba kenan, domin ban tattauna da su akan matsalansu ba. A lokacin sai yake ce musu lallai mu ba ma ba da ita ma wanda ya nema. Shi yasa wata rana Abu Dharr Ghifari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kar ka kuskura ka nemi shugabanci. Ya ce ina ganin ka mai rauni ne. Ya ce za ta kasance maka abin nadama. Yake faɗa ma Abu Dharr al-Ghifari. To saboda haka Allah subhanahu wataala shine wanda yake maliki yawmiddin. Yake cewa da kuma faɗin Allah da yake cewa alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, wanda shine mai abin da ke cikin sammai da ƙasai baki ɗaya. Dukkan abin da suke cikin sammai da ƙasai mallakansa ne, duka mallakan Allah subhanahu wataala ne. Kenan anan sai aka kawo shi jumlatan a tunkuli, ba a ce mala'iku da suke cikin sammai a fara ambata wannan ba. Duk abin da suke cikin sammai da ƙasai, abin da suke rayuwa a bayan ƙasa da cikin ƙasa, cikin teku, duka wannan mallakan Allah subhanahu wata'ala ne. Kuma shine wanda yake abin yabo, abin godiya a kiyama, duniya da lahira. Wa huwa al-hakimul khabir, kuma shine wanda yake mai hikima, wanda yake ya san inda ya fi dacewa da ya sanya abubuwansa. Al-khabir kuma shine wanda ya kware wajen sanin al'amura na halittunsa ga baki ɗaya. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Allah subhanahu wata'ala iliminsa ya game dukkan komai da komai, ta wajen sanin dukkan abin da yake shiga cikin ƙasa. Ko ɗigo ɗaya ne na ruwa yau ya sauko daga sama sai ya ɗiga a kan ƙasa sai ya shiga, Allah yana da ilimin wannan. In ɗigo miliyoyi ne suka ɗiga a lokaci guda, Allah subhanahu wata'ala yana sane da su. Wa ma yakhruju minha, da abin da zai fito daga ƙasar, abin da zai fito daga cikin ƙasa na tsirrai, duka Allah subhanahu wata'ala yana sane da dukkan waɗannan. Wa ma yanzilu minas sama, da abin da zai sauko daga sama, ruwan sama da zai sauko, da komai da zai sauko daga sama, Allah subhanahu wata'ala yana sane da dukkan waɗannan. Wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hawa zuwa sama, Allah subhanahu wata'ala yana da iliminsa. Kenan iliminsa ya kewaye dukkan komai da komai. Wa huwa ar-rahimul ghafur, shine wanda yake mai rahama mabayinsa muminai, ta yadda za su saba masa amma baya gaggauta yi musu uquba.
Domin da Allah subhanahu wataala yana gaggauta yi ma bayinsa uquba, Allah ya ce ma taraka ala dhahriha min dabba. Wannan yana daga cikin rahama na Ubangiji. Za ka yi laifi, amma Allah subhanahu wataala ya cikin rahamansa ya barka, ya baka dama da za ka samu ka tuba zuwa gare shi ka dawo. Domin cikin lokacin da ka saba masan, a haka kuma zai ci gaba da baka. Shi yasa yana daga cikin alamomi na bawa wanda yake bawa salihi, lokacin da ya saba ma Allah subhanahu wataala, a lokacin zai yi nadama kan abin da yayi, ya dawo ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin ya san cewa akwai mahaliccin sa wanda ya halicce shi, wanda kuma zai kama shi da wannan laifi da yayi. To wannan tsoron Allah subhanahu wataala sai ya sa ya dawo ya zo ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala akan laifin da yayi. Al-Ghafur, wanda yake kuma mai gafarta ma bayinsa a duk lokacin da suka saba masa. Domin Al-Ghafur sunayen yana daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Akwai Al-Ghafur, akwai Al-Ghaffar, duka sunayensa ne, kuma dukkan su siga ne na mubalaga. Al-Ghafur, Ghafur da kuma Ghaffar. Domin Ghafur akan wazanin fa'ul, kaman shakur, sabur. Sabur mutum ne da a ce mutum mai yawan haƙuri, shakur mai yawan godiya ma Allah subhanahu wataala. To haka wannan suna ne na Allah subhanahu wataala, Al-Ghafur. Al-Ghafur ba shine Al-Ghaffar ba. Al-Ghaffar daban, Al-Ghafuru daban. Domin sunayen Allah subhanahu wataala dukkan su kowanne yana ɗauke da ma'anarsa. Ma'anan Assalamu ba shine ma'anan Al-Hakim ba. Ma'ana Al-Hakim ba shine Al-Aziz ba. In ya kasance kuma dukkan su dilalansu akan ma'ana ɗaya ne, kenan babu wani tasiri wajen yawan sunayen Allah subhanahu wataala. Amma kowace tana ɗauke da ma'anarta, sai dai kuma duka ma'anonin suna dilala ne akan zati ɗaya, shine Allah subhanahu wataala. Duka ma'anonin sunayen suna nuni ne akan zati ɗaya, shine Allah subhanahu wataala. Amma kuma dukkansu kowanne yana ɗauke da ma'anarsa. To shine yake cewa huwar rahimu al-ghafur, shine wanda yake mai rahama ma bayinsa ta yadda yake baya gaggauta musu uquba akan abin da suka aikata, kuma al-ghafur kuma wanda yake mai gafarta musu a duk lokacin da suka yi. Bawa zai yi laifi, Allah ya nemi gafara, Allah ya gafarta masa, kuma bayan nan ya ƙara aikata nafsin irin wannan laifin, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Wani lokacin kuma zai kasance bawa yana aikata laifuffuka sama da 10 nau'in laifuffuka, shine yana sata, yana shan giya, yana zina, yana kaza, yana kaza, yana caca. Amma a haka zai tuba daga shan giya, Allah zai karɓi tuban shi. Domin Allah subhanahu wataala bai sanya daga cikin sharuɗa na tuba daga aikata laifi cewa sai ka bar aikata duka laifukan da kake ba. Wannan nau'in laifin, domin akwai wanda Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da nau'uka na laifuffuka da yawa. To a lokacin da bawa yana aikata laifuka da suka kai nau'i 10, sai bar yin ɗaya ko biyu, to wannan yana ƙara me? Yana ƙara masa kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Domin yawaitansu kuma yana ƙara nisanta shi ne ga Allah, yana ƙara sa zuciyansa ya ƙara bushewa. To amma yayin da ya tuba daga wannan laifin, to wannan akwai alama na alkhairi tare da shi. Nan gaba haka su ma sauran zai tuba ya bar aikata su. To lokacin da bawa ya tuba ya bar aikata laifi, ya nemi gafaran Allah subhanahu wataala, Allah zai gafarta masa. Ya ƙara neman, ya ƙara aikatawa, ya tuba, Allah zai karɓi. Inda zai yi ta yin haka yana tuba, kuma tuba wanda yake nagartaccen tuba, Allah subhanahu wataala zai gafarta masa wannan zunubi ne ya aikata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ahada asbara ala adan sami'ahu min Allah. Yace babu wanda ya kai Allah haƙuri akan cutar da shi da ake yi. Domin bawa ɗan adam ba yanda za a yi kai wa mutum laifi ka sake maimaitawa, ka sake yi, kuma duk yayi ta yafe maka, yayi ta barinka, kana masa ka zo ka yi wani ka yafe mun, ya yafe, ka sake yi, ya yafe, ka sake yi.
Wani a karo na farko daga nan zai ce to na yafe maka, amma daga yau ba na son na ƙara ganinka. Wani a na biyu, to yawanci kuma ba a wuce na uku yau a cikin bayi, domin ya zama ganganci. Ya maka laifi na ɗaya, ya sake nafsin irin wannan laifin da ya sake aikatawa, ya zo ya ƙara yi, to wannan kuma ya zama ganganci. Amma Allah subhanahu wata'ala inda bawa zai yi ta maimaita laifukan yana tuba, Allah zai gafarta masa. Wannan shine ma'anan sunansa na Al-Ghafur. Yace da kuma faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah yake cewa dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake shine ya halicci sammai da kasai, sammai guda bakwai da kasai guda bakwai, ya halicce su a cikin kwanaki 6 gabaki ɗayansu, da abin da ke bayan ƙasa Allah subhanahu wataala duka ya halicce su a cikin kwanaki 6, wanda akwai ayoyi da suka yi bayani akan halittan da ya yi ma wannan sammai da ƙasai. Ya halicce sammai ne a cikin kwanaki 2, ƙasa kuma da abin da ke bayan ƙasa na bishiyoyi, duwatsu da sauransu, ya halicce su ne a cikin kwanaki 4. Da Allah ke cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. To ayan gaba yake cewa faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa auha fi kulli sama'in amraha. Allah subhanahu wata'ala ya halicce su cikin kwanaki 6, kuma hakan bai sa shi ya gaji ba. Yake cewa wala qad khalaqana as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Wannan raddi ne mai Yahudawa da suke nasabta munanan siffofi ga Allah subhanahu wata'ala. Suke cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai cikin kwanaki 6, ya fara halittar ranar Lahadi, sai ya gama ranar Juma'a, sai ya huta a ranar Asabar. Suke nasabta wannan siffa ga Allah subhanahu wataala, siffa ta tawaya, domin siffa ce ta ɗan adam, siffa ta gajiya. Hatta cikin bayi Allah subhanahu wataala akwai bayinsa da ya halicce su wanda su kullun cikin ibada suke, wanda su ne mala'iku, kullun cikin ibada suke, ba su da ranar hutu, babu. Ba ranar da zaka ce wai ga ranar da aka ba wa mala'ika ranar da zai huta, babu shi. To ina kuma ga Allah subhanahu wataala wanda shine mahaliccin mu baki ɗaya. Suke nasabta ma Allah subhanahu wataala wannan siffar cewa Allah subhanahu wataala bayan halittan da yayi na sammai da ƙasai ya huta. Wannan mummunar siffa ce suke danganta ta ga Allah. Yace wa ja'ala dhulumati wan nur, kuma ya halicci duhunnai da kuma haske. Allah subhanahu wataala ya halicci duhu da haske. Wanda ja'ala anan ma'anansa khalaqa, ma'anan ja'ala anan ma'anansa khalaqa, domin yana daga cikin ayoyi da 'yan bid'a suka yi riko da shi akan wasu masail nasu na bidiyoyi da suka shigo da shi cikin addini, musamman akan khalqul Qur'an. Domin suke cewa ja'ala tana zuwa da ma'anan khalaqa kamar yadda ya zo a wannan ayan. To sai suka ce ai a cikin suratu Yusuf ko cikin suratu Zukhruf akwai ɗaya daga cikin ayoyin da Allah yake cewa inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. To yayin suke cewa ai abinda Allah yake nufi cewa inna khalaqnahu qur'anan arabiyyan. Sai suka ɗauki ma'anan ja'ala a can suka ɗauko ta suka ajiye ta a nan cewa ai ma'anan ja'ala a can khalaqa ne, cewa Allah ya halicci alƙur'ani. Wanda kuma malamai suke cewa idan kalma ta ja'ala ta yi ta'addi zuwa ga maf'uli guda biyu, wato ta yi nasba wa maf'uli biyu, to wannan ba ta zuwa da ma'anan khalaqa. Kamar anan ta yi nasba wa maf'uli ɗaya ne, ja'ala dhulumati Wan nur, wannan wawul atf ne, amma nasban da ta yi maf'uli ɗaya ne, shine az-zulumat, cewa ya halicci duhu. Amma a can inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, ta yi nasba wa maf'uli biyu, ga qur'anan ga kuma arabiyyan. To anan ba za ta zo da ma'anan khalaqa ba, tana zuwa da ma'anan sayyara. To sai suka ɗauko wannan suka haɗa wannan da wancan, suka ce ai ma'anansa wa ja'ala dhulumati wan nur, ay wa khalaqa dhulumati wan nur. Tabbas wannan haka ne, amma wancan inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, wannan ma'anansa a wajen ba khalaqa bane. Yake cewa thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sa'annan bayan waɗannan ayoyi na Allah subhanahu wataala cikin halittan sammai da kasai da yayi, domin yana daga cikin ayoyi mafi girma da yake nuni akan girman Allah subhanahu wataala halittan sammai da kasai. Allah ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Amma duk da wannan halitta da yayi na sammai da kasai wanda suka kasance ya kamata su zamo ayoyi ne ga waɗanda suke kafirai, amma duk da haka bai sa sun karɓi gaskiya ba. Shine Allah ya ce thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sa'annan waɗanda suka kafirce ga Allah subhanahu wataala duk da waɗannan ayoyin bai sa sun bi Allah ba, sai suka koma suka karkata suna masa shirka, suna haɗa shi da wani a wajen bauta, suna karkata zuwa ga ƙarya da kuma abin da yake bautan gumaka da bautan wani Allah. Domin adilun anan ba wai adalci bane, karkata ne, shine al'udul ko a ce almail anil haq, wato wanda yake mai karkata daga gaskiya zuwa ga abin da yake na ƙarya da abin da yake na barna. Shi wanda a lokacin yana daga cikin ayoyi da Hajjaj ibn Yusuf lokacin ya karanta ma wasu a lokacin da aka yi magana ma Sa'id bin Jubair cewa ya faɗa wa Hajjaj wasu kalmomi da zai sa Hajjaj ya sa la'alla ko saboda wannan ya ƙyale shi, ya bar shi ba zai kashe shi ba. Sai yake ce masa innaka adulun qasit. Da yace adulun, sai wasu suka yi tsammanin yana yabonsa ne cewa adali. Yace ya abin da yake nufi faɗin Allah da yake cewa thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, abin da yake nufi ni mai karkata ne daga gaskiya, ba na son gaskiya. Yace kuma qasit ai yana nufin ni azzalimi ne, domin Allah ya ce wa ammal qasiduna fakanu li jahannama hadaba. Saboda haka ba yabo na yi ba, saboda Hajjaji ya san Qur'ani, yana daga cikin makarancin Qur'ani, makarancin Alqur'ani ne sosai. Saboda haka yace a lokacin yasa aka kashe shi. Yace wa qawluhu, da faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, kace dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wataala alladhi lam yattakhidh waladan, wanda bai riki wani ɗa ba. Allah subhanahu wataala yake cewa anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, da suke danganta ma Allah yaya. Domin duka waɗannan wayanda suka kafirta, Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Nasara sun ce Annabi Isa dan Allah ne, kafiran Makka mushrikai sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, sufaye ‘yan ɗariƙu da suka zo su kuma Allah ma ba su tabbatar ba, sai suka ce kowa ma Allah ne. Kenan su a wajensu kawai abin da ake samu tasalsul na hawadith, kawai dai wani ya fi wani, yawa wani ya fi wani, amma me kowa a wajensu Allah ne. Domin babban ɓarnan da sufaye suka yi, asalin babban maɓarnacin falasifa ne. Falasifa suna daga cikin da suka yi ta'adi sosai, suka kawo musamman tarjama littafansu da aka yi. Domin yawanci littafansu ba da yaren turanci ba ne, ba da yaren larabci ba ne, amma sai aka tarjama shi aka mere shi yaren larabci. To fassara littafansu yana daga cikin abubuwan da ya yaɗa ilhadi a duniya. Domin su dama ba su tabbatar da Allah, kwata-kwata ba su tabbatar da Allah.
To a lokacin da sufaye suka zo, sai suka ce ai wayannan sun yi barna ai. Ta yaya za su zo su tabbatar da abubuwa amma babu wanda ya halicci abubuwan? Sai ce ba su tabbatar da abun bauta ba. Saboda haka su suka ce su za su tabbatar da abun bauta. Sai suka sanya kowa, suka ce kowa ma mahalicci ne, kowa ma abun bauta ne, kowa ma Allah ne. Aka ce to yanzu ku ga nasara sun ce qalu inna Allaha thalithu thalatha, kuma Allah ya kafirta su. Suka ce ai Allah ya takaita akan uku, suka je suka ce ai nasara sun takaita akan uku ne, da sun ce kowa ma Allah ne da Allah ba zai kafirta su ba. Kace da sun ce kowa Allah ne, da Allah ba zai kafirta su ba. To wannan shine asalin aqida na sufaye wanda ba su da abin bauta, domin su waɗanda suke malamansu ba su bautawa Allah, su kuma ɗalibai suna bautawa kowa, su wa kowa suke bautawa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk, kuma babu wanda ya tarayya da Allah cikin mulkinsa. Halittan sammai da ƙasai da yayi babu wanda ya tarayya da shi. Halittan ɗan adam da dabbobi, halittu duk da ya bayan ƙasa, babu wanda ya tarayya da Allah subhanahu wata'ala cikin wannan halittan. To idan kuwa babu wanda ya tarayya da shi cikin wannan halittan, ina kuma za a samu wanda zai tarayya da shi wajen bauta? Ba kai ka halicce shi ba, ta yaya za ka bautar da shi? Shi yasa ɗan adam da hankalinsa inda zai yi amfani da fitira da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, ta yaya zai je yana bauta mu wani Allah bayan kuma ba shi ya yi shi ba? Ai wanda ya halicce ka, ya baka ci, ya baka sha, wanda kuma mutuwanka da rayuwanka duka yana hannunsa, da hisabinka duka yana hannunsa, shi ya cancanta ka bauta masa. Ta yaya wannan da shi ba shi ya halicce ka ba, ba shi ya samar da kai ba, ba shi yake ba, shi ma nema yake yi, shi ma nema yake yi a bashi, kuma shi ne wa ka zo kana bauta, in kuma ya mutu ba za ka bautawa? Duk da dama a itikadinsu shi ne ai su ɗin rayayyu ne, ba su yarda cewa suna mutuwa ba. Saboda yana daga cikin siffa wacce take ƙara nisantar da su daga ilahantaka shine mutuwan, wanda kuma sun mutu ɗin. Domin Allah subhanahu wataala ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. To amma su suna mutuwa, banda ma babban ƙaramin kan kullun suna yi, kullun suna bacci. Amma Allah subhanahu wataala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, domin duk wanda yake bacci zai iya ɗaukan sa. Kenan akwai nau'i na wani abin da yake ya gagare shi, yawa ya gagare su, domin su bacci ya gagare su, ba za su iya hana idon su bacci ba. Kenan idan har ba za su iya hana idon su bacci ba, kenan ba su cancanta su zama abin bauta ba. Shi yasa Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ya ce walam yakul lahu sharikun fil mulk walam yakul lahu waliyun min adh-dhulm. Kuma Allah subhanahu wataala bai kasance yana da wani waliyi, wani wanda yake majibincinsa a cikin halittunsa ba, wato wanda zai ringa kai bukatuwansa zuwa gare shi, babu wannan. Dukkan bayi ga baki ɗayansu fuqara'u ne ila Allah, dukkan suna bukatuwa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma su waɗannan da suke kiran kansu cewa su Allah ne, kullum bukatunsu zuwa ga halittu ne, kullum halittun suke tatsa, su ne masu musu. Shi yasa ko Fir'auna da yayi da'awan uluhiyya, ai ƙarfin Fir'auna masihirta ne, ba shi ba ne, bai iya sihiri ba, bai iya sihiri ba, ko da an koya masa ma ba zai iya ba, saboda dolo ne, jahili ne shi. To shi yasa duk abin da yake wa Annabi Musa, ai bai taba ce masa zai iya ba, zai ce masa fala na'atiyannaka bi sihirin mithlihi ne. Eh, shi ma ya ce mu ma muna da shi, muna da masu, me yasa ba zai yi da kansa ba in shi Allah ne? To shi yasa duk waɗanda suke da'awan bauta cewa sun cancanta a bauta musu, dukkan su bukatunsu zuwa ga waɗanda suke bauta musu ne, suna bukatuwa zuwa gare su, Suna buƙatuwa zuwa ga mata, suna buƙatuwa zuwa ga masu musu hidima, amma Allah subhanahu wataala lam yakul lahu waliyyun min adh-dhull, baya buƙatuwa zuwa ga wani waliyi, wani wanda zai ringa jibintar lamuransa. Allah subhanahu wataala ko mala'iku da ya sanya su su ringa kiyaye ayyukan bayi, ba wai Allah subhanahu wataala ba zai iya bane. Da ya sanya mala'iku su ringa rubuta alhasanat wasayyi'at na ayyukan bayi, Allah subhanahu wataala ya wakkala su ne da wannan aikin, wanda ibada ce su suke yi. Amma Allah subhanahu wataala yana kiyaye dukkan abubuwan da yake faruwa da halittunsa. Shi yasa Allah ya ce wala yauduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kiyaye dukkan abin da ke faruwa da halittunsa ba zai gagari Allah subhanahu wataala ba. Babu abin da yake gajiyar da shi cikin hidima da yake yi mahalittunsa. Amma su waɗannan kullum buƙatuwa suke yi daga su waɗannan halittun. Yace wa kabbirhu takbira, ka girmama Allah subhanahu wataala matukan girmamawa, domin ahali ne da a girmama shi. To bayan nan sai malam ya ci gaba da bayanai, wannan insha Allah za mu dakata a nan. Karatu na gaba za mu ci gaba daga inda yake cewa ahmaduhu shukran lima tafaddala bihi alaina min ni'amihi da'ima. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Ana cikin shi isnadin wannan littafin wanda ya karɓo daga shi wani annabi a taka nuskar mun kana karantawa da Muhammad Bazzaz.
Mm. Eh.
Ya ce Bazzar.
A Bazzar wannan kuskure ne. Bazzaz ne. Eh. Tabbas akwai Bazzar, akwai Bazzaz, duka akwai su. Amma shi wannan Bazzaz ne. Wa alaikum assalam.
Wajen amfani da irin wannan rubutun ana ɗin nan.
Wanne?
Na kaman
Ok, ana. Ok, naku ana ya saka? Eh, idan aka ce ana, ana nufin akhbarana. Yawa, idan kuka ga an ce ana, ana nufin akhbarana, ko kuma a ce arana, duka akhbarana ne. Yawa, yana daga cikin abin da suke rage cikin lafazan, maimakon su ce akhbarana su ambaci lafazin gabaki ɗaya sai su ce ana. Yawa, amma idan suna haka kaman haddathana shi ma suna yi, amma shi suna cewa thana. In suka ce thana suna nufin haddathana. Yawa, in kuma ya ce thani yana nufin haddathani. Yawa, akwai kuma abna, shi kuma abna amba'ana ne. Yawa, akwai abna, duk da a cikin rumuz na akhbara nan shi ma akwai wanda suka ce wasu suna cewa akhana, amma dai yawanci abin da suka fi faɗa shine ana ɗin, suna nufin akhbarana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Inda ya ce qala akhbarana al-faqih al-hafiz. To na ga ƙasa ya ɗauki siga biyu, da siga na jami'i da na mufrad.
A ina kenan?
Duk dai a shafin.
Da shi ma mala a taka nuskar ya akhbarni ka karanta.
A ya ce akhbarani al-faqih al-hafiz.
Siga na jami'i ya ce akhbarana.
Ya kawo shi da akhbarana.
Amma a ƙasa can wajen hashiya kuma sai ya nuna zai ya ta'ammulin shi da siga na mufrad.
Eh.
To ban san me yasa a can kuma yana nuna jami'i.
Eh, siga na mufrad din shine asalin daidai din. Ya cewa shi ya ji, shi kadai ya ji labarin ko kuma littafin daga malamin kai tsaye.
Amma nan ya ce a nuskar da ya samu ne a makhtutat ɗin da take da lambar ba shine ya samu akhbarani. Amma wacce take da lambar a shine ya samu akhbarana.
Abin da suke shine wajen ta haƙiƙi. Idan mutum zai yi ta haƙiƙin littafi, malamin in ya zo zai ɗauki nuska guda ɗaya. To nuskan da zai ɗauka da ita zai dogara. In aka samu wasu bambance-bambance to zai ambata ne a hashiya. Yanzu a nan nuskan da shi wannan da ya yi ta haƙiƙin, wanda ake ce masa Isa Musa, ta haƙiƙin da ya yi nuskan da ya yi itimadi da ya ta akhbarani ne. Yawa, shi yasa duk wani abin da yake wanda ya saba ma wannan zai yi magana a ƙasa. Shi yasa akwai ta haƙiƙat da yawa na littafin.
Wanda ko ni na da tahqiqi ya kai na malamai biyu, duk kuma akwai bambancin wasu abubuwa a ciki. Domin dalilin da ya sa ma na faddala ɗauko wannan a farkon, akwai abin da babu a wancan. To shi yasa akwai kuma abin da yake da shi a wancan wanda babu a nan. To amma sai na faddala dai wannan ɗin ya fi wancan ɗin. To da iya samun irin wa'annan nusak ɗin. Shi yasa na ce muku dama ɗaliban da suka rawaito littafin daga malamin suna da yawa. Wasu daga cikin ɗalibansa, wasu ɗaliban ɗaliban shi, duk ana samun wannan. To ana samun bambance-bambance na wasu kalmomi. Wani lokaci abin da malamai suke da su duba nuskan da tafi kwafin da ya fi cika, sai su yi itimadi da ita. Yawa, su yi amfani da wanda tafi cika akan wanda take da ɗan tawaya. Na'am.
Malam, ɗazu kana bayanin Al-Ghafur da Al-Ghaffar. Can ka yi bayanin Al-Ghafur mai yawan gafara.
Na'am.
Al-Ghaffar shi kuma ya
Al-Ghaffar shi ma mai yawan gafara ne. Yawa, Al-Ghafur mai gafartawa bayansa. Haka Al-Ghaffar shi ma mai yawan gafaran. Dukkan su siga ce ta mubalaga, amma shi Al-Ghafur ya fi kaiwa makura. Yawa, domin wasu sun haɗa tsakanin sunayen suka ce da Al-Ghafur da Al-Ghaffar duk ɗaya ne, wanda kuma ba ɗaya ba ne, suna da bambanci. Akwai wani littafi na Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin Al-Badr, Fiqhul Asma'il Husna, wanda littafin yana da kyau sosai. Idan mutum ya samu dama yana iya duba littafin. Ya yi bayani akan wa'annan ɗin, suna da muhimmanci sosai gaskiya. Littafin na da muhimmanci. Duk wanda ya samu ko a intanet mutum ya samu littafin Fiqhul Asma'il Husna na Sheikh Abdulrazzaq Al-Badr. Akwai wanda suka zo suka haɗa tsakanin sunayen biyu duka suka ɗauka cewa suna ɗaya ne, wanda duk kuma duk sunayen Allah subhanahu wataala babu wanda yake ma'anansu ɗaya. Yawa, ko da sun yi ishtiraki wajen ma'ana, da a samu ɗaya ya ɗara ma ɗaya. Yawa, sun yi ishtiraki wajen ma'anan, amma ɗaya kuma ya fi ɗaya wajen me kaiwa makura wajen siffantuwa da wannan siffar. Yawa, Al-Ghafur sunansa ne, Al-Ghaffar duka sunayensa ne. Na'am.
Ɗazu bayanin da kake na ja'ala ɗin nan.
Eh.
Wannan da ya ta'addi da maf'ulai ɗin nan.
Na'am.
Ja'ala zulumati wan nur.
Na'am.
Wanda kai bayani.
Eh, ja'ala dhulumati wan nur.
Nake son ƙarin bayani.
Eh.
Shi nan ya ɗauki jarra, can ya ɗauki nasba.
Wanne kenan?
Maf'ulul awwal ya ɗauki.
A ba jarra, eh to afwan, wannan jam'ul muannas salim ne. Shi jam'ul muannas salim a duk inda ya zo alaman nasba shine jarra.
A ba wai da wancan ayan da ka ƙara nasu ne nake ƙara.
Kamar yaya kenan?
Wanda yake zuwa da ma'anan khalaqa sayyara.
Eh.
Da wancan ayan da
Eh, wancan ayan maf'uli biyu ne, shi kuma wannan maf'uli ɗaya ne. Wannan wan nur, wannan atafi ne. Yawa, amma ja'ala dhulumati, yawa, ya riga yayi nasba wa maf'uli ɗaya. Wan nur wannan atafi ne akan az-zulumat. Yawa, wannan wawun ɗin ta yi atafi ne, amma babu fi'ili, babu maf'uli na biyu, babu shi.
A waya kan shi wanda suka kawo ɗin nan.
E, shubhan da suka kawo ɗin shine a nan shi khalaqa, ja'alan ya zo da ma'anan khalaqa. Suka ce tunda kuma ya zo da ma'anan khalaqa a nan, to ya kamata a can ma ya zama ma'anan khalaqa ne. Cewa sai a karanta shi ma'anansa lafazin dai inna ja'alnahu, amma ma'anansa inna khalaqnahu qur'anan arabiyyan. Wato ya suka lizimta ma'anan da yake a can ya zama shine ma'anan a nan. To amma kuma larabci ya saba haka. Yawa, a larabci suke cewa daga cikin ƙa'idodi na larabci shine ja'ala duk inda ya zo ya yi nasaba wa maf'uli biyu, to baya taɓa zuwa da ma'anan khalaqa. Babu shi a larabci kamar yadda suka faɗa. Yawa, yana zuwa ne da ma'anan sayyara, ba zai zo da ma'anan khalaqa ba, kamar yadda ya zo a cikin suratul an'am cewa waja'ala dhulumati wan nur. To shine bayanin da suka yi, duk da bayanan yana da yawa. Bayani ne akan matsala ta khalqul Qur'an, wanda inda zaka bi matsalan akwai ittirabat da yawa cikin maganganun su ai. Yawa, akwai ittirabat da yawa, sun yi tufka da warwara cikin maganganun. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.